وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد لله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwana masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina yan aljanna ne dan Allah? Wa ke son aljanna? Wa ke ƙaunar aljanna? Wa ke so ce ɗan maliyo maliyo da mijinta aljanna? Wace ce a gidan aljanna idan mijin ya ce "On your mark, get ready," za ta ce "Go"? Da Allah ku ce Allahu Akbar. Kai malama, juziti khairan wa kufiti sharra. Rabbuna yukrimukum. Tsadaddun kalmomi masu kima wanda kuɗi ba zai iya faɗa ba, su ne nasihar da malama ta mana a yau. Har na ce kash kuma kash, da mutanen wurin nan za su gane cewa wayannan kalmomin na malama su saurara su yi amfani da shi, ya fi wannan shinkafar da suke ci a yanzu suke magana a kai. Maza Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa babu wani taro da za a tara a ambaci Allah da manzon Allah, taron ba zai tashi ba sai Allah ya saukar da natsuwa a wurin, kuma ya saukar da mala'ikun rahama a wurin, kuma taron ya samu natsuwa. Amma malama ta kira Qur'ani, ta kira manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda annabin rahama ya ce duk wanda aka ambace shi bai yi mai salati, Allah ya turbuna hancinsa a wutar jahannama. ‘Yan uwa, shinkafa ta biye mana jin wa'azi? Mu yi ƙoƙari a matsayin Kaduna take cibiya ta ilimi, duk inda wani baƙo ya halarce mu, mu riƙa girmamawa da kuma karramawa, nuna mishi ɗin da gaske mu masu natsuwa ne. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, malama, ya riƙo da hannayenki, ya sanya miki a mizanin hasanat, ya sa kuma ya zama kankara ga sayyi'at ɗinki. Mutanen Kaduna mutanen ki ne malama, muna son ki ƙwarai da gaske. We love you all, malama. Alhamdulillah. Yan uwa masu albarka, ga amaryanmu, ku ce mata Allahu Akbar. Amarya, miƙe, sa takalminki ki miƙe, ki matso nan kowa ya ganki. Jama'a, za mu yi irabin amarya, kuma wallahi na ji daɗin irin wannan taron don mun san waye ya shirya taron. Mun sani mutum ne wanda izala ta maida bishiya, sunna ta yi ƙyanƙyasa, aka sami irin su Baba Yaro. Mutum ne wanda babu ruwan shi da sharholiyar duniya, fatan shi addini da kuma al'umma. Suna amarya Aminatu, takwarar mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙawata Aminatu da iyaye, iyayen kuma bishiyoyi ne na sunna wanda aka samu nunannin itatuwa a ciki irin Aminatu. A yau Aminatu ta yi fes, ta yi tas, ta yi ɗas, ta kawar da hamama, ta kawar da samama, ta kawar da gum. A yau Aminatu amarya ce ta farkon shekarar 2025. A yau Aminatu Allah ya aurar da ita ga mijin da kowane irin namiji yake fatan ya samu irinta. Muna roƙon Allah yadda sunanta ya zama Aminatu, Allah ya sa ta shiga cikin gidanta cikin aminci. Aminatu, koma ki zauna. Alhamdulillah, ‘yan uwa, aure da kuke gani ni'ima ce wanda Allah subhanahu wataala ya ma ɗan adam. ‘Yan uwa, idan muka lura da halitta da Allah, zan iya miƙewa, ban iya ba wallahi, malama tana ta zama kai. Ku yi haƙuri. ‘Yan uwa, Allah subhanahu ta'ala da ya ce a yi aure, ya ce a yi ne domin ya zama sutura ga mutane guda biyu, kuma suturar ga mutane guda biyun da mace da namiji. ‘Yan uwa masu albarka, Allah ya kasa mata daban-daban. Ta faɗakar da mu akan yadda za mu yi mazajen mu biyayya, za mu kyautata musu, za mu yi haƙuri da duk abin da za mu gani a rayuwa. Mu gane cewa a yanzu wasu daga cikin mata suna cikin kunci na rayuwa su ma a zamantakewar auratayyarsu. Amma ba ku amfani da wata kalma da nake yawan ji a wurin mahaifina, shine ba a cin nasara da haƙuri ɗan kaɗan.
Duk mutumin da kika ga ya ci nasara a rayuwa, yar uwa, wallahi haƙurin da ya mai yawa ne. Allah subhanahu ta'ala ka sanya mu cikin bayi masu haƙuri. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, masu haƙuri su ne masu babban rabo. Allah ya ce kuma masu haƙurin nan su zai yi ma jarabawa cikin ni'imar da ya musu da kuma aka san haka. Allah ya ce masu haƙuri su zai yi masalati. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Alƙur'ani ya lallashe shi, ya ce ka yi haƙuri mai kyau. Allah ya ƙara cewa annabin rahama, ka yi haƙuri kamar yadda magabata sauran annabawa suka yi haƙuri. Saka jigon rayuwa a zamantakewar aure da kowace irin rayuwa ta duniya, wallahi limami da jagoran rayuwa shine yin haƙuri. Mama na, ki yi haƙuri a zamantakewar aurenki da mai gidanki. Shi yasa yawanci idan iyaye za su aurar, to kalmar nan guda biyu ta fi yawo. Wannan kalmar guda biyu wasu ababe ne waɗanda suke dunkule a wuri guda. Ki ji ki ji, ki gani ki ki gani. Almuhim, Aminatu, kulliya zaki da tarbiyyar da iyayenki suka baki. Domin duk inda mace take a duniya madubi ce. Za a haska ta, amma mijin ba wanda zai gani sai wayanda suka yi mata tarbiyya. Wannan shine hammu. Shi yasa bari ba ku wani labari. Yan uwa masu girma, akwai mutumin da yake da mata guda biyu. Ɗaya ta fuskar jama'a ce, ɗayar kuma handbag ɗin mijin ne. Wacce ke ta fuskar jama'a ita ce doguwa, fara tas tas. Amma me yasa a jama'a kawai ta ƙare? Saboda jama'an kawai take hulɗa da su, ita kuma ta gidan bata cika hulɗa da jama'a ba, amma ta kiyaye dokar aure da Allah subhanahu ta'ala ya kallafa a kanta. Shi yasa duk inda mata suke sun kasu gida huɗu, yan uwa. Akwai jamilatun jamila, akwai jamilatun qabiha, akwai qabihatun qabiha, akwai qabihatun jamila. Duk inda mace take ana so a ganta da kyawu. Kyawun shine kyawu na zuciya, kyawu na sutura, kyawu na gangan jiki, kyawu na tsafta, kyawu kuma na tarbiyya. Idan mace ta cika waɗannan shuruɗin, to zamto ce kuma tana da kyawawan ɗabi'a da kyawawan halaye. Ita ce mata take da 97% a cikin mata da yawa. Allah mai girma da ɗaukaka ya jarabci annabawa da mataye. An jarabci wasu annabawan da matayen kirki, an kuma jarabci wani annabin da matar da ba ta da kirki. Kenan in Allah ya jarabci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mata nagartattu, to ya jarabci annabi Lutu da matar da babu ta da kirki, shi ɗan aljanna ne kuma ita irin wuta ce. Sannan Allah ya jarabci wanda yake Allah yake bin umarnin Allah da matar kirki, shine Fir'auna, yana da mata na Asiya. Amma duk wahalar da Asiya ta sha a gidan Fir'auna ba ta taɓa zagin shi ba. Mu kalli tafsirin ƙarƙashin ayar. Wa qalat imra'atu fir'auna rabbi ibn li 'indaka baytan fil janna. Nana Asiya cewa take, ya Allah ka gina min gida a gidan aljanna. Wa najjini min fir'auna, ka nesanta ni da fir'auna. Babu zagi a nan wurin. A ƙarshe sai ta ce wa najjini min alqawmi zalimin, kuma ka nesanta ni da mutane azzalimai. Mama na, duk tarbiyyar ki, duk kirkin ki, idan baki iya abinci ba sunan ki sorry. Mama na, duk girkin ki, duk tarbiyyar ki, idan ba ki da tsafta kin yi kuskure. Ana gane gwana a abinci idan aka bata kuɗi ɗan kaɗan kuma ya daɗi. Wallahi ita ce gwana. Mace mai kiyaye ido ga mijinta wajen kallon wani ƙawar a waje bayan ita Allah ya mallaka mata, ba wayayya ba ce. Babu wayewa a duniya sama da addinin musulunci. Duk matar da Allah ya ba Alƙur'ani mai girma, wallahi a yau ita ce wayayya. Saka ki riƙe wannan wayewar ta addini. Ki zama mai wankan ki, mai kwalliyar ki, kuma mai tarbiyya, mai yin haƙuri da abin da namiji zai kawo. Saboda jaraba wannan kowace iri tana iya samun kowane irin namiji. Allah ya jarabci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da Urwa ya zo ƙofar gidan annabin rahama yana so ya ci abinci bai samu ba, Nana Aisha cewa ta yi, wallahi ana wata 2 a gidan manzon Allah ba a ɗora tukunya ba. Urwa ya yi mamaki ya ce, ya Aisha, ma kana haifuku, me kuke ci za ku yi wata 2 gidan annabin rahama? Ta ce attamur wal ma, dabino da ruwa kawai. Illa anna kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam jiran min al-ansar. Ta ce sai dai manzon Allah ya kasance yana da makota a garin Madina, lahum ghanaim, suna da dabbobi, suke koro dabbobin.
Saka ba ko da yaushe ba ne zaki so namiji idan yana da shi, ran da bai da shi ki yi haƙuri. Annabi rahama ya ce abun mamaki ga al'amarin mumini, idan dukkan al'amarinsa alkhairi ne, idan abun farin ciki ya same shi zai yi godiya, idan abun damuwa ya same shi zai yi haƙuri, duka godiyar da haƙuri sai zame mai alkhairi. Ki kasance abida a gidanki, ki riƙe alqur'ani, ki riƙe salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kina cikin damuwa, ki ta karanta hasbi Allah wa ni'mal wakil, ki tawassuli, ki miƙa lamarin ki wurin Allah, da izinin Allah Allah zai yaye miki. Kuma ƴan yardan nan da mata suke in za su je wurin miji, ke ma ki dan cofa. Jama'a kuna kallo? Eh, eh, eh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.